Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hawa da kanan labarai.
Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta amince a yi amfani da ribar da aka samu daga kadarorin Rasha da aka riƙe domin samarwa Ukraine makamai. Hukumar kula da 'yan gudun hijiran Falastini ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane 80,000 suka arce daga birnin Rafa na kudancin Gaza. Jami'an Isra'ila sun yi watsi da ƙudurin shugaban Amurka Joe Biden na dakatar da kai wasu makamai zuwa Isra'ila.
To, bayan labaran duniya za ku ji cewa jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya da jam'iyyar APC mai mulki suna ci gaba da musayar kalamai dangane da sukar da Atiku Abubakar ya yi wa shugaban ƙasar da mataimakinsa na shirya tafiya wajen ƙasar baki ɗayansu a lokaci ɗaya.
Halin da al'ummar ƙasar Najeriya suke ciki, akwai wani abu da ya canza? Ai shi shugaban ƙasa Bola Tinubu yana Najeriya, Kashim Shettima mataimakin duk suna Najeriya, amma ayyukan ta'addanci ba su ƙare ba a arewacin Najeriya.
A ƙasar Kenya kuma, likitocin ƙasar sun amince da janye yajin aikin da suka kwashe tsawon watanni 8 suna yi domin neman biyan albashinsu da suka makale da kuma ɗaukar ƙananan likitoci. Za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, to amma sai a gyara zama domin somawa da kashin farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta amince da wata yarjejeniyar da za ta yi amfani da ribar da aka samu daga kadarorin Rasha da aka riƙe domin samar wa Ukraine makamai. Ƙungiyar ta ce akwai yiwuwar a samar da kashin farko na kuɗin a lokacin bazaran nan, duk da kiraye-kirayen da Washington ke yi ga ƙawayenta na Turan da su ƙara ƙaimi wajen ganin sun ƙwace ɗaukakin biliyoyin Rasha domin amfanin Kiev. Jami'an Ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi maraba da wannan yarjejeniyar, inda shugabar ƙungiyar Ursula von der Leyen ta rubuta a shafin X, wanda aka fi sani da Twitter a baya, cewa babu wani mataki mai ƙarfi da ya fi wannan, kuma babu wani muhimmin abu da ya fi yin amfani da kuɗin wajen ginin Ukraine da lokacin ƙasashen Turai domin su kasance wurin yin rayuwa na aminci. Kwamishinan cinikayya na ƙungiyar ta EU Valdis Dombrovskis ya rubuta cewa za a samar da kashin farko na dala biliyan 1 ga tallafin soji. Dombrovskis ya ce Rasha za ta girbi abin da ta shuka. Hukumar kula da 'yan gudun hijiran Falasɗini na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka sani da UNRWA ta faɗa a ran Alhamis ɗin nan cewa kimanin mutane 80,000 suka arce daga birnin Rafah tun a ranar Litinin, yayin da Isra'ila ta zafafa hare-haren da take kaiwa a birnin da ke yankin kudancin Gaza. Masifa da bala'i sun yi wa iyalai yawa, babu wani wuri da ke da tsaro, cewar UNRWA da ta faɗa a shafin na X. Ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya faɗa a yau Alhamis cewa dakarun ƙasar shi za su ci gaba da faɗa da Hamas har sai sun ga bayan su. Furucin nashi ya zo ne kwana guda bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya ce Amurka ba za ta samar da makaman yaƙi ga Isra'ila ba domin ta yi amfani da su a Rafa. A ɓangare ɗaya kuma tana mai jaddada goyon bayan da take ga kare Isra'ilan. Hukumomi a yankin Balochistan na ƙasar Pakistan sun ɗora alhakin kisan da aka yi wa wasu mutane bakwai da jijjifin safiyar Alhamis ɗin nan a yankin Punjab kan mayaƙan Baluch. Lamarin ya faru ne a garin Gwadar da ke kusa da gabar ruwa, inda wani kamfanin China ya gina ya kuma tafiyar da wata tashar ruwa a kan kogin Arabia. A nan take dai ba a samu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin na ranar Alhamis ba. A can baya dai ƙungiyoyin mayaƙan Baluch da ya hada da Baloch Liberation Army ko BLA sun ɗauki alhakin kai hare-hare a kan Punjab da mutanen da suka yi ƙaura daga sassan Pakistan suke zaune a Balochistan, inda suka yi iƙirarin cewa suna aiki ne da jami'an tsaron Pakistan. 'Yan sandan Gwadar sun shaida manema labarai cewa waɗanda lamarin ya ritsa da su, da ya haɗa da mutum guda da ya samu rauni, suna cikin barci ne a lokacin da maharan suka afka musu a gidajensu, suka yi musu lugudan harsashe kafin daga bisani su arce. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, a 'yan kwanan nan ne ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar adawa ta PDP a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, ya soki lamirin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima saboda shirya yin balaguro zuwa ƙasar, wato zuwa ƙasashen waje, a zuwa wajen ƙasar a lokaci ɗaya. To sai dai duk da yake tafiyar mataimakin shugaban ƙasar bata yiwu ba bayan tafiyar shugaban ƙasa saboda wasu matsaloli, to amma hakan ya ci gaba da janyo muhawara kan matakin shugabannin. Wakiliyarmu Abuja, Madina Dauda, ta aiko mana da wannan rahoto.
A wani mataki na amincewa da korafin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi kan ficewa ƙasar da Tinubu da mataimakinsa suka so su yi, mai taimakawa shugaban PDP kan sadarwa Yusuf Dingyadi ya ce ko shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima na zaune a Abuja, ba wani tasiri da suke yi ga kyautata rayuwar talaka. Dingyadi na ƙarin bayani ne kan caccakar da ɗan takarar jam'iyyar Atiku Abubakar ya yi cewa shugaba Tinubu ya fice daga ƙasa, kuma a lokaci guda mataimakinsa ma ya nemi ya fice, tamkar an bar ƙasar ba wani mai shugabancinta, duk da mataimakin shugaban Shettima ya janye tafiya da bayanin jirginsa ya samu matsala.
Kalima suna cikin Najeriya, me suka haifar, me suka yi? Halin da al'ummar ƙasar Najeriya suke ciki, akwai wani abu da ya canza? Ai shi shugaban ƙasa Bola Tinubu yana Najeriya, Kashim Shettima mataimakin duk suna Najeriya, amma ayyukan ta'addanci ba su ƙare ba a arewacin Najeriya, ba a kuma bar kashe mutane da satan mutane ba. Sannan matsalar tsaro, matsalar lalacewar tattalin arziki da kuma wannan harajin na ba gaira ba dalili da ake aza mutane, akwai wani magani da aka yi? Don haka wannan maganar da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP ya yi, hannunka mai sanda ne, ruwa mai wanka mai kama da jirwai, domin ganin cewa halin da ƙasa take ciki. Wannan maganar da ta yi amfani domin ƙarshen ta ai an mai da shi mataimakin shugaban ƙasa da wani bayani wanda mu mun san ba haka ba ne, a ce jirgin mataimakin shugaban ƙasa bai da lafiya, domin in jirgi bai da lafiya, tun ma kamin ya tashi, sa'o'i 7 kamin ya tashi, sai an bincika an tabbatar da tafiyar shi da kuma inda zai na da nisan da zai na. Don haka mu ba mu yadda ba, muna ganin shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa sun ɓoye mai 'yan Najeriya wani abu, kuma halin da kasa take ciki kamata su fito su fuskance shi. Ya fi maganar barin kasa ana yawace yawace, wanda har yanzu ba wani amfanin da aka gani ga kasa na wanda ya zo ya kafa kamfani ko ya zo ya kawo wani jari ko aka zo aka samar da wani abu. Wannan shine bayanin da ya kamata a fahimta a PDP.
Amma mai ba shugaba Tinubu shawara kan siyasa, Ibrahim Kabir Masari, ya ce har yanzu PDP bata farfado daga kayan zaɓen shekara 2023 ba ne. Masari ya buƙaci PDP ta jira don gwada sahihancin adawarta a zaɓen shekara 2027.
Wallahi idan ka dogara ga Allah, kamar yadda ya alkawarin cewa ya isan maka, duk wanda ya dogara gare shi, ya tawakkali gare shi, ya isar mashi. Wallahi shi isa mu ko da sakan ɗaya ba mu taɓa jin duk wannan ranka da ma da soki burutsu da harigido da ballagaza da 'yan waɗancan jam'iyyar suke yi, wallahi hankalin bai taɓa tashi ba.
Wannan cece kuce yana zuwa ne a lokacin da tsadar rayuwa ke ƙara tsananta a Najeriya. Dattijan NEPU Hussaini Gariko ya nuna takaicin abin da ya zayyana da halin ko in kula na shugabancin Najeriya.
Abubuwa sun tankare, ko ita gwamnatin ma ba ta kula da matsalar ƙasar ma gaba ɗaya. Wallahi Allah dai rufe asiri. Ni ban sani ba ko ita gwamnatin ba ta damu da talakawa ba ne yasa kasa ba kowa, ba mai kula da ita, ba wanda ya damu da rayuwar mutane. Kowa abin da yake ta kansa yake yi, yanda zai tsira kawai, ba wai yanda ƙasar za ta gaba ko ta zauna lafiya ba. Allah ya sauke.
Alƙaluman tsadar rayuwa sun doshi kashi 33 cikin 100 a Najeriya. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda, yanzu kuma ga Hawa da ci gaban labaran duniya.
A yau Alhamis ne jami'an Isra'ila suka yi watsi da kudurin shugaban Amurka Joe Biden na dakatar da kai wasu makamai zuwa Isra'ila a daidai lokacin da ake fargabar shirin Isra'ila na faɗaɗa hare-harenta a Rafa, wanda Amurkan ba ta goyon baya. Jakadan Isra'ila a Amurka Gilad Erdan ya kira kudurin a matsayin abu mai wuya kuma mai takaicin gaske da aka ji daga bakin wani shugaba wanda ake jin daɗin shi tun a farkon yaƙin. Ministan tsaron ƙasa na Isra'ila mai ra'ayin 'yan mazan jiya Itamar Ben-Gvir ya wallafa a shafin X da aka sanya da Twitter a baya cewa Hamas na ƙaunar Biden. Shugaba Biden ya shaida a kafa talabijin ɗin CNN cikin wata hira da aka yada a daren Laraba cewa Amurka za ta ci gaba da samarwa Isra'ila makaman yaƙi irin su makamin kare sararin samaniya a kowane irin yanayi, Iron Dome munition. A yau Alhamis, ministan sufurin ƙasar Senegal ya ce wani jirgin saman Boeing 737 ɗauke da mutane 85 ya saki hanya a filin jirgin saman Dakar, babban birnin ƙasar, inda mutane 10 suka ji rauni. Ministan sufurin El Malik Ndiaye ya ce jirgin na Air Senegal da Trans Air ke gudanar da shi na shirin zuwa Bamako ne a jiya Laraba ɗauke da fasinjoji 79 da matukan jirgin biyu da ma'aikatan jirgi su huɗu. An da ya kai waɗanda suka samu rauni zuwa asibiti yayin da aka Sauran zuwa wani otal domin su huta. A nan take dai ba a samu wani ƙarin bayani ba akan lamarin.
Hawa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Likitoci a ƙasar Kenya sun amince su koma bakin aiki bayan yajin aiki na tsawon watanni 8 bisa buƙatar biyan su albashin da ya makale da kuma ɗaukar ƙananan likitoci. A jiya Laraba ne gwamnati da likitocin suka sanya hannu kan wata yarjejeniyar komawa bakin aiki. Lamarin da ake ganin zai kawo sauƙi ga marasa lafiyan da suka rasa kulawa a asibitocin gwamnati sakamakon yajin aikin. Baba Yakubu Makeri na ɗauke da fasarar rahoton Muhammad Yusuf daga Nairobi.
Gobe Juma'a ne da likitocin ƙasar Kenya za su koma bakin aikinsu bayan sun amince da gwamnati akan yadda za a biya su sauran albashinsu da ya makale. Ministar kiwon lafiya a Kenya, Susan Nakhumicha, ta ce yanzu likitocin za su mai da hankali wurin kula da marasa lafiya.
I want to urge all of us for now to focus on service delivery. The country has waited
Ina kira ga dukkanmu yanzu mu mai da hankali akan aikinmu. 'Yan ƙasa sun kwashe kwanaki 54 suna jira su ga kun koma bakin aiki, kuma suna da 'yanci su buƙaci kana su yi begen ganin an yi musu aiki ba da ɓata lokaci ba. An cimma fahimtar juna ne bayan tattaunawa na tsawon makonni da kuma bara da aka ja a kotu. Gwamnati da ƙungiyar likitocin sun amince akan samar da hanya da tafi dacewa a biya su da kuma inganta yanayin aikinsu. Shugaban ƙungiyar da ta hada da likitocin Kenya da masana kimiyyar hada magani da likitocin haƙori, Davji Atellah, wanda ya sanya hannu a madadin ƙungiyar mai mambobi sama da 7,000, ya ce akwai wata buƙatar su ɗaya da ba a biya musu ita ba, amma dai za su ci gaba da fafutukar ganin an kula da ƙananan likitoci da suke cikin makaranta.
We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue.
Mun dace a cikin kwanaki 60 ba za a tura su wurin aiki ba, amma dai za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan batu, wanda hakan ke nufi cewa yayin da ake duba batun da ya janyo yajin aikin, za mu yi ta magana kuma akan wannan batu. Amma dai abu ɗaya da dole ne mu tabbatar shine kowa da kowa, kowane likita, duk mutum da yake da haƙƙi a wannan yarjejeniya da aka cimma tare, za a kare muradunsa kuma za a ci gaba da kare su a kowane lokaci. Damuwan wasu likitocin ya samo asali ne tun daga wata yarjejeniyar da aka cimma shekarar 2017, wadda ta yi batun ƙarin albashi da kuma batun inshorar lafiya ga likitocin da iyalansu da kuma batun alawus na haɗari da ayyukan gaggawa. Gwamnatin tarayya da gwamnonin ƙananan hukumomi sun ƙi aiwatar da cikakkiyar yarjejeniyar saboda matsalolin kuɗi da kuma tsoron cewa wasu sassa za su buƙaci irin wannan kuɗaɗe ga ma'aikatansu. Aisha Hassan wata mai fafutukar kiwon lafiyar al'umma ce a Nairobi. Ta ce komawar likitocin a bakin aikinsu a cibiyoyin lafiya zai taimaka wa marasa lafiya.
We thank the doctors for the decision they have made to come back to the health facilities.
Muna godiya ga likitocin da wannan shawara da suka yanke na komawa asibitoci su taimaka wa marasa lafiya, saboda babban ƙalubale aka fada a ciki a lokacin da suka kaurace wa asibiti. Marasa lafiya da dama sun mutu, kana wasu ba su samu magani ba, kamar masu cutar kanjamau da masu tarin fuka. Muna da ayyuka da dama da za mu yi saboda yanzu ya kamata mu je mu bibiyi marasa lafiyar. Ko su marasa lafiyar hakan zai taimaka musu. 'Yan ƙasar Kenya suna zaton wannan yarjejeniya za ta warware baki ɗayan rashin fahimtar likitoci da gwamnati, ko da yake har yau ana ci gaba da tattauna batun ɗaukar ƙananan likitoci da ke cikin makaranta.
Baba Yakubu Makeri kenan ɗauke da fasarar rahoton Muhammad Yusuf daga Nairobi. To kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin